Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da bidiyo ko za mu gabatar da tutorial kan yadda za ka cire kalmar adding friends ka mai da shi followers ko kuma ka mai da shi following. So mun samu tambayoyi da yawa yayin tambayar, ana tambayan yadda ake yin wannan abun. So yau insha Allah za mu je ga gabatar da yadda ake yin wannan aikin. A da farko muna ƙara sanar da dukkan wanda ba su subscribing na wannan channel namu na Arewa Teach ba da su taɓa alamar subscribing domin samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da muka ɗaura, da kuma taɓa ƙararrawa domin ita ce za ta sanar da ku kowane lokaci da muka ɗaura bidiyo da zaran datan wayan ku tana buɗe. So daga cikin abu da za mu koya shine akwai cire wannan kalma na adding friends wanda za mu mai da shi ya zama kamar follow. Bari mu nuna samfurin shi. So kamar ya dawo a maimakon adding friends sai dai mu ga following ko kuma follow kamar yadda yake a nan wajen. So yau bidiyon da za mu gabatar kenan insha Allah. Sannan ga wanda suke da sha'awan a tallata channel ɗinsu, za su yi mana bayani ko kuma za su je shafinmu na Arewa Teach za su faɗa mana cewa suna da buƙata a tallata channel ɗinsu, ko kuma ga wanda suke da sha'awan a yi musu bidiyo na intro, wato bidiyo na intro kamar irin wannan, su ma za su je channel ɗin, za su je shafin namu na Arewa Teach a Facebook, za su faɗa mana buƙatan su, wanda mu kuma za mu faɗa musu dukkan abubuwan da ake buƙata yayin gabatar da wannan bidiyo na intro, wato bidiyon da yake zuwa a farkon bidiyo kafin a shiga ga gabatar da bidiyo ko kuma wani abu makamancin haka. Bari mu sa kalman wato bidiyon intro ɗin mu ga kalansa. So ko irin wannan, ko da kalan wani ka gani, za mu iya haɗa ma irin sa kana da sha'awa. So ko da irin wannan, ko da kalan wani, in kana da sha'awa za ka je shafinmu na Arewa Teach za ka faɗa mana, wanda mu kuma za mu faɗa ma abubuwan da ake buƙata yayin gabatar da wannan abun. Shafin namu na Arewa Teach shine za mu gan shi kamar yadda yake a nan wajen, wato Arewa Teach kamar yadda muke gani a nan wajen, wanda shine za mu baka dama ko kuma za ka je inbox ɗinmu kai mana bayani. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So da farko za mu buɗe wato Facebook na wayanmu. So yayin yin wannan abun, ni ban gwada da Facebook Lite ba, ban kuma gwada ta Opera Mini ba. Na yi amfani da Facebook, wato official Facebook kamar yadda muke gani a nan wajen. So shine za mu buɗe wannan, mun buɗe za mu ga cikin sa ya buɗe kamar yadda yake a nan wajen. So daga saman nan za mu zo nan wajen mu taɓa wannan layuka layuka guda ukun. So zai kawo mu nan wajen. Da ƙasa za mu yi ƙasa, za mu duba setting and privacy kamar yadda yake a nan. Za mu yi selecting na setting and privacy. So za mu yi selecting na setting kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun yi selecting na setting, za mu iyo ƙasa, za mu yi ƙasi, za mu zo mu akwai privacy setting, za mu yi selecting na privacy setting kamar yadda yake a nan wajen. So in mun yi selecting na privacy setting, zai kawo mu nan wajen. Daga nan za mu duba ƙasa, akwai wato who can send you friend request kamar yadda yake a nan wajen. Za mu yi selecting ɗinsa. So in mun yi selecting ɗin shi zai kawo mu nan wajen. So daga nan za mu yi selecting na wannan press of press ɗin kamar yadda yake haka, za mu ga yana loading, gashi ya yi alaman good. So bayan ya yi alaman good sai mu taɓa back, wanda zai dawo da mu nan, sai mu ƙara taɓa back wanda shine zai dawo da mu wato privacy kamar yadda muke gani. So a nan wajen za mu duba akwai public post kamar yadda yake a nan wajen. So za mu taɓa public post kamar yadda yake a nan. So zai kawo mu waje kamar nan. So daga nan wajen za mu yi ticking na wannan public ɗin kamar yadda na yi haka. So nan ma za mu zo za mu yi ticking na public, in yana public za mu bar shi haka. So daga nan ma za mu zo mu yi selecting na public kamar yadda yake a nan wajen. In muna taɓa za mu ga da ƙasan nan yana cewa yana saving. So daga nan ma za mu zo mu yi selecting na public kamar yadda yake a nan wajen. So bayan mun kammala dukkan wannan wato ticking na public public ɗin, sai mu yi back, sai mu ƙara yin back, wanda za mu je mu wato home page namu kamar yadda yake a nan. So in mun je home page, za mu duba mu ga abin ya canji ko da akwai saura. So daga nan za mu yi selecting na wannan dashi dashi guda uku. Za mu yi selecting na view as a visitors kamar yadda yake a nan wajen, wanda shine zai ba mu dama da za mu ga wato profile ɗinmu a matsayin kamar wanda ya ziyarci profile ɗinmu. So Kun ga daga nan wajen yanzu kalmar "adding friends" ta fita, ya dawo "following". So a wannan zai taimaka ma wajen tara friends sama da mutum 100,000 ko 500,000 ma in kana so, a maimakon a da da Facebook suka ba da daman cewa iya mutum zai yi amfani da friends guda 5,000 ne. So in ka mai da shi follow, zai zama cewa friends ɗinka zai iya zama 30,000 ko 100,000 ko 50,000, duk baka da problem da wannan abun. Sannan kuma wanda za su ga posting ɗinka, kowa zai gani tamkar yadda friends ɗinka zai gani. To ta wannan hanya ne zaka samu damar da zaka maida wato account ɗinka ko kuma Facebook ɗinka ya dawo follow a mazaunin adding friends. Kuma ina ga anan za mu dakata kasancewar lokaci yayi. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai wani abun da ba a fahimta ba, za a iya mana bayani a shafinmu, ko da yake za a iya mana bayani a wajen comment box, wato wajen da ake magana. Kuma insha Allah mun Allah ya sa mun sani, za mu amsa tambayan. So anan da za mu dakata dai, sai mu haɗu a tutorial ɗinmu na gaba insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.